Matasan APC sun kutuntuma wa Kwankwaso da Abba Gida Gida ashar a kan rusau. An buɗe wa Hadiza Gabon wuta a kan shirin da take gabatarwa. Wasu matasa a Kano sun fito a fusace ta inda suka shiga ba ta nan suke fita ba, inda suka dinga zinduma gunduma-gunduman ashar akan Kwankwaso da Abba Gida Gida saboda ruguje-rugujen da Abban yake yi a Kano.
Mun daina ba ma yi durin uwar NNPP din ba ma yi durin uwar Kwankwason ba ma yi ɗan uwarsa ba ma yi ba ma yi.
Oga kawai, oga kawai, oga kawai. Ai bai Kano da
Matasan dai sun fito suna ta zagin Kwankwaso da Abba kuma suna ta yaga fastocinsu, sannan kuma suna cewa a ba su a huta, wato a bawa Nasiru Gawuna gwamna a huta. To a halin yanzu ma dai wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a jihar Kano ta taka wa Abba Gida Gida birki akan rushewar sabbin gine-gine da ke kan titin tsohuwar Jami'ar Bayero a Kano, wato kan titin BUK Old Site, inda kotun ta ce a hirɗinsa ko da wasa kar Abban ya sake ya rushe waɗannan gine-gine. A ranar Juma'a da ta gabata ne dai mai shari'a a kotun SA Amobeda ya yanke wannan hukunci zuwa ga Abba Gida Gida da gwamnatinsa akan karar da wani bawan Allah ya shigar gabansa mai suna Saminu Muhammad, inda yake neman kotun ta hana Abba Gida Gida ya rushe masa kadarorinsa, wato kadarorinsa masu lamba 41 da 43 Salanta akan titin na Jami'ar Bayero a Kano. Waɗanda dai Saminu Muhammad ya maka a kotun sun haɗa da babban lauyan jihar Kano da gwamnan jihar Kano Abba Gida Gida haɗi da gwamnatinsa da kuma ofishin hukumar kula da filaye na jihar Kano. Dukkansu Saminu Muhammad ya maka su a kotun akan cewa kotun ta gaggauta dakatar da su daga rushe masa kadarorinsa. Kotun da ya bayan ta saurari buƙatar mai ƙara ta bakin lauyansa Farfesa Nasiru Aliyu San, sai kotun ta ba da umarnin gaggawa na dakatar da rushe gine-ginen har sai an yi shari'a an yanke hukunci tukunna. Daga nan kotun ta ɗage sauraron ƙarar zuwa ranar 10 ga wata mai kamawa na Yuli, wato a cikin wannan shekara da muke ciki ta 2023. To wannan kenan. A wani labarin namu kuma an sako jaruma Hadiza Gabon a gaba akan wannan shirin da take gabatarwa, wato wanda take gayyato jarumai da mawaka da sauran fitattun mutane tana tattaunawa da su akan rayuwarsu. Gabon dai an yi korafi a kanta akan cewa kwata-kwata bata san ka'idar aikin jarida ba, bata san yadda ake yin tambayoyi ba, tana shiga haƙƙin waɗanda take gayyatowa a cikin shirin nata, wato yadda take yin wasu tambayoyin kwata-kwata ba su dace ba. Daga ƙarshe an ba wa jarumar shawara kan cewa ta ƙasƙantar da kanta ta je ta nemi ilimin aikin jarida, ta daina yin abu haka kawai da ka ba tare da ta san ƙa'idojinsa ba. To wasu dai suna ganin ba komai ne yasa aka sako Hadiza Gabon a gaba akan wannan lamari ba, sai tsantsar baƙin ciki da kuma hassada da ake yi mata, inda wasu kuma suke ganin ai gaskiya ne abin da aka faɗa mata, domin gyara kayanka ne wanda Bahaushe ke cewa baya taɓa zama sauke maraba.